Babbar magana, nukiliya a Najeriya. Kar da ku ce ba ku san da labarin kera nukiliya a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria ba a halin yanzu. Wani bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta a Najeriya ya nuna yanda ake cewa wai ana zargin ana kera makamin ƙare dangi na nukiliya a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, wato ABU. Wannan bidiyo da ya yamutsa hazo a shafukan sada zumunta na duniya, musamman ma na Najeriya, wanda ake zargin cewa ana kera makamin kare dangi na nukiliya a Jami'ar Ahmadu Bello da ke babban birnin Zaria a arewacin Najeriya da ke jihar Kaduna. Wanda bayan ya ja hankali, daga ƙarshe ita jami'ar ƙashin kanta ta magantu tattare da lamarin, wanda ta fidda wata masaniya a jiya inda ta ce bata san da wani yunkuri ko kuma wani shiri ko kuma wani atisayen kera makamin kare dangi ba da ake yi a cikin harabar jami'a ko kuma wani ɓangare a ƙarƙashin dai jagorancin jami'ar. Ta ce babu hannunta, babu kafarta, ita bata ma san wani labarin abu nukiliya ba a duniya, sannan bata koya ma yaranta ba, sannan bata da niyyar yi ko zuwa gaba. Ku dai ji, jami'ar bata da yunkurin yi ko zuwa gaba. A yayin da ƙasashen duniya suke ƙoƙarin su iya bakin ƙoƙarin su ga sun mallaki makamin kare dangi a duniya, wa'inda ƙasashe ma wa'inda ba su kai irin Najeriya ba ya kamata a ce sun mallaka. Yanzu an yi zargin wata jami'a a Najeriya tana kerawa, maimakon ta hito ta ce tabbas tana nan tana yi domin faɗaɗa iliminta na bincike a duniya, a'a, amma ta tsorata, ta fito ta ce bata san da shi ba, kuma bata shirya yi ba, kuma ba za ta yi ba. Shin a ganin ku wannan ci gaba ne a fannin kimiyya da fasaha da ilimi na duniya, a ce ƙasa irin Najeriya tana nisanta kanta da yunkurin haɗa makamin ƙare dangi na duniya, duk da ƙasashen da ba su kai ta ba a duniya sun mallaka? Shin idan dai har haka Najeriya za ta ci gaba da yi, to yaushe ne Najeriya za ta shiga cikin sa'a, ta keta tsara, kuma ta zamo ɗaya daga cikin manyan ƙasashen duniya? Kasancewa duk wata ƙasa mai faɗa a duniya ya kamata ta mallaki wannan makamin ƙare dangi. Shin a ganin ku Najeriya ba ta shirya zama cikin ƙasashe masu faɗa a duniya bane ko kuma yaya? Idan kuma haka ne, to ku gaya min ra'ayinku, me Najeriya take tsoro a halin yanzu, ko kuma Jami'ar Ahmadu Bello take jin tsoro da ta hito ta bayyana ma duniya cewa ita ba ruwanta cikin maganar batun nukiliya? Ku sa mu ra'ayi. To fa, babban magana, a ƙasar North Korea ya Kim Jong Un ya ce ko da kayan kurin kashe kanka baka yi nasara ba, to sai an kashe ka. Wato hukuncin kisa aka yanke ma masu yunkurin sheke kansu a North Korea. Ku dai zo ku ji wannan labarin a halin yanzu kurun kuskan kusu. Shugaban ƙasar North Korea ya haramta shiƙa kai, wato suicide. A wata masaniya dai da aka fita a fadar shugaban ƙasar North Korea, an zartar da hukuncin cewa an haramta mutum ya sheƙe kanshi ko ya kashe kanshi ko ya yi suicide sanadiyar wata damuwa. Ƙasar North Korea tana fama da barazanar mutuwan mutane waɗanda suke kashe kansu sanadiyar wata damuwa ko macin namba, ko kuma suna zargin ma halin da ƙasa take cikin nan matsi, sannan kuma da rashin walwala da 'yan ƙasa suke fama da shi sakamakon wasu ƙudurori ko kuma wasu hukunce-hukunce ko kuma dokoki ko salon mulkin shi shugaban ƙasar North Korea ɗin Kim Jong Un. Ƙasar Koriya ta Arewa ta fitar da masaniyar cewa akalla cikin shekarar nan yawan mutanen da suka sheƙe kansu sun karu da kaso 40 kamar yadda aka samu a baya. Sannan ya ce kisan kai, mutum ya kashe kanshi da gangan a ƙasar, babbar cin amanar ƙasa ce, sannan yana so ya hana ƙasar ci gaba, saboda idan dai har ba mutanen da za su yi aiki domin ci gaban ƙasar, to tabbas ƙasa ta ci baya. Saboda haka duk wanda ya kashe kanshi da gangan saboda wata damuwa ta duniya, to tabbas ya ci amanar ƙasa. Kuma kamar yadda aka sani a dokokin ƙasar North Korea, cin amanar ƙasa babban zunubi ne kuma hukuncin kisa ne. To a halin yanzu dai magana ta ƙare, shugaban ƙasar North Korea ya sa hukuncin kisa a matsayin shine hukuncin wanda ya yunkurin kashe kanshi idan bai nasara ba. Wato abin da ake nufi anan, idan ka so ka kashe kanka sai baka yi nasarar kashe kanka din ba, to kotu za ta kashe ka a ƙasar. Wato idan ka rataye kanka, kana so ka kashe kanka, ka rataye kanka, sai baka samu nasarar kashe kanka ba, aka ganka ko aka zo aka cece ka, ko kuma baka yi nasara ba wurin atisayen ka da shike kanka, to tabbas ita kotu a ƙasar za ta kashe ka saboda hukuncin ka hukuncin kisa ne. Shin a North Korea hatta da gawa ba za a daga kafa ba saboda tsabagen bin doka da oda? Me ra'ayin ku tattare da wannan danyen hukunci da shugaban ƙasar North Korea Kim Jong Un ya yanke wanda suke yunkurin kashe kansu na hukuncin kisa? Shin ya daidai ra'ayinku ko kuma bai daidai ra'ayinku ba? Sannan idan har bai daidai ra'ayinku ba, to me shawara? Mu haɗu da ku a comment section, amma ku faɗa a hankali a hankali, dan ni bana wasa da yaya Kim Jong Un. Allah ya sa mu dace. To fa, babban magana, wai za a tura wakilan ƙasar Yahudawa zuwa ƙasar Saudi Arabia a halin yanzu. Wannan magana da ita ce ke tada hazo, ke yamutsa hazo a duniya a halin yanzu. Shin menene zai kai wakilan ƙasar Yahudawa har zuwa Haramaini ko kuma a ce Saudi Arabia? Ku zo ku ji wannan labarin yadda yake a halin yanzu. Ƙasar Yahudawa ta Isra'ila za ta aika wakilanta zuwa ƙasar Saudi Arabia. Ƙasar Yahudawa ta Isra'ila da ta sanar da cewa tana shirye-shiryen tura wakilanta su je birnin Saudiya domin tattaunawa ko kuma a wurin wannan babban taron da za a yi na 26th UN General Assembly on Tourism, wato taron Majalisar Ɗinkin Duniya na yawon buɗe ido da za a yi a babban birnin Saudiya a wannan shekarar a cikin watan Nuwamban nan mai kamawa, wanda taron shine zai kasance irin shi na 26 da Majalisar Ɗinkin Duniya ta taɓa haɗawa a tarihin duniya.
Ministan kuɗin ƙasar Yahudawa ta Isra'ila ya tabbatar da duniya cewa suna tattaunawa yanzu haka domin gano cewa shin ko akwai tabbacin tura wakilan ƙasar Yahudawa din zuwa Saudi Arabia domin halartar wannan taron. Yarima mai jiran gadon ƙasar Saudiya, wato Muhammad bin Salman, zai kai ziyara a wannan watan na Nuwamba mai kamawa a fadar White House ta shugaban ƙasar America domin su tattauna muhimman batutuwa da dama. Daga cikin muhimman batutuwan da ake so ake tsammanin a tattauna da shi sarkin Saudiya mai jiran gado da kuma shugaban ƙasar America Donald Trump, har da batun makomar rikicin Gabas ta Tsakiya tsakanin ƙasar Yahudawa da ƙasar Falasɗinawa, wanda shi ministan harkokin kuɗin ƙasar Yahudawa ta Isra'ila Bezalel Smotrich ya yi barazanar cewa idan dai har ƙasar Saudi Arabia ta zaɓi ta ce tana da ra'ayin cewa dole a tabbatar da ƙasar Falasɗinawa a halin yanzu, to tabbas sai dai su ce ma ƙasar Saudi Arabia ta ba Falasɗinawa wata ɓangare na Sahara daga cikin ƙasar su su ci gaba da kiwon raƙuma a nan wurin, wanda daga baya sun tabbatar da cewa ƙasar Saudi Arabia za ta dawo ta ce ta fasa saboda mugun halin Falasɗinawa wanda za su gani a lokacin da suka ba su wuri suka zauna a cikin ƙasar su. Wannan dai shine batun abin da ake tattaunawa a halin yanzu a duniya, wanda ana jiran a gani idan Allah ya kai mu wannan wata na Nuwamba mai kamawa a ga yanda ziyara tsakanin shi yariman ƙasar Saudiya mai jiran gado Muhammad bin Salman da kuma shugaban ƙasar Amerika Donald Trump, yanda tattaunawa su za ta kama a fadar White House ɗin ta shugaban ƙasar Amerika. Me ra'ayin ku wannan rahoto na za a tura wakilan Yahuda zuwa ƙasar Isra'ila su je su ga menene? Ku sa mana.